Wato idan kuka bar wannan sirrin, kun yi babban asara, saboda wannan sirri ne ingantacce, sirri ne mai kyau, sirri ne fiye da yadda kuke tsammani.
Kana so kai ma idan ana cikin soya nama ka sa hannu ka ebo naman ko kuma ka sa hannu ka ebo ƙosai idan ana suya ƙosai, man ba zai ji maka ciwo ba, ko kuma ka sa hannu kamar yadda zaka ga gashi nan ina sa hannu ina a cikin wuta ina juya abu.
Tsaya za ku ji.
Kai ma idan kana son wannan, ka san abu ne wanda in aka faɗa maka shi bai da wahala, amma a faɗa nan aiki yake.
Allah. Akwai sirrika.
To ku yi wa al'umman manzon Allah sharing, zan ba da wannan asirin na wuta wanda idan kana yin wanka da shi bai da wahala, yana kusa da kowa, amma wuta ba za ta ci ka ba.
Saurara, ku saurara.
Wuta ba za ta taɓa cin ka ba. Duk abin da zaka sa ake da kuwa zaka iya sa hannu ka ebo da shi, sannan zaka iya sa hannu a cikin wuta ka ebo wuta ka riƙe ta a hannunka, ko kuma mai zaka iya sa ka ebo shi da hannu, ba zai kona ka ba, alfarma annabi da alqur'ani.
Allah.
Ina yi ma kowa fatan alkhairi, duk wanda bidiyon na same shi ya sharing dan al'umma annabi Muhammad ta karu. Ana ebo ganyen shiriya ran Lahadi. Shiriya in baka santa ba ka tambayi wani zai baka labari. Sai ka ebo ganyen sai ka shanya a inuwa, in ya bushe sai ka dake ya koma gari, ka riƙa iba iya ganyen nan kana zubawa a nono kana sha, kuma ka riƙa iba kana wanke hannunka kana yin wanka. Alfarman Muhammadin Rasulullahi, in kai wannan tsawon sati ɗaya ma ya ishe ka, wuta ba za ta ci ka ba. Za ka sa hannunka a cikin ruwan mai haka, ka riƙa ebo ruwan man ana suya lafiya lau, wuta ba za ta ci ka ba.
Saurara, ku saurara.
Na farko kenan. Sai na biyu, wanda yake son kaya ka ta huda shi, in dai kaya ce a duniya, albarkacin annabi ba za ta huda ka ba. Ana nemo harshen raƙumi, iya harshen raƙumi a shanya ya bushe a dake shi, ka riƙa zubawa da nono kana sha.
Allah.
Malam, idan tun ran da ma ka fara sha, da ka zuba shi a bakin ka da nono ka dan gaggauraya shi a bakin ka, za ka sa kaya cikin bakin ka caccaka ka, za ta huda ka. To idan kana iba shi kana zubawa a ruwa kana yin wanka da shi, a ce ka samu kamar harshe guda uku, albarka annabi za ka kwanta saman kaya kai murgina cikin ta, duk abin da ke da tsini ba zai huda ka ba, albarkacin annabi da alqur'ani. Ine ba kowa fatan alkhairi. Na ba ku maganin tsini ne na kaya ko na allura, na ba ku magani kuma na wuta da izinin Allah.
Saurara, ku saurara.
Alifa ke magana. Ai sharing saboda kasitar manzan Allah kowa ya karu. Ine ma kowa fatan alkhairi, barka.
Mayu suna da sihiri iri-iri, amma insha Allahu ana tafiya kenan, zan zo in ba ku abubuwan da Allah zai kare ku daga sharrinsu bi iznillah.
Allah.
Ina son mutane ku yaɗa saboda Allah, saboda wanda mayu ke bibiyan su, in suka ɗauka suka yi amfani da shi, za ka samu lada ko za ki samu lada. Alamomin da za ki gane mayu suna bibiyan ki. Alama na farko shine za ki dinga mafarki da kyanwoyi sun zo, za ki dinga mafarki da karnuka suna bin ki.
Saurara, ku saurara.
Za ki dinga mafarki ga ki a cikin dokan daji, ga mutane kina ganin su tsirara, ko ka ga mutane ga su tsirara. Alama na biyu shine idan kana bacci za ka dinga gani kamar ana kiranka, idan ka juya kuma ba za ka ga kowa ba.
Allah.
Alama na uku shine idan kana bacci za ka ji kamar ana tashin ka. To duk mai fama da wannan lalura, alamu yana nuna miyagu suna bibiyan ku ko suna bibiyan ki. To idan kina fama da wa'annan mafarkan na miyagun nan, za ki samu lalle, za ki samu tumfafiya guda 7, za ki samu ganyen bishiyan dirimi guda 41, za ki samu zamzam, za ki haɗa su a guri ɗaya za a dafa.
Saurara, ku saurara.
Idan aka dafa ba sha za a yi ba, za a dinga sirace da shi, za ki dinga wanka, babu sha ko mace ko namiji.
Allah.
In kika dafa za ki dinga sirace da shi, in kika yi sirace da shi za ki yi wanka daidan iya adadin da ya ƙare, babu adadi. To in Allah ya yarda, insha Allahu, idan miyagu ne ke bibiyan ki, insha Allahu, in Allah ya yarda, ba za su sake waiwayan ki ba bi iznillah. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku Sarauniyar Magani Najeriya. Allah ya ba mu nasara, Ubangiji ya sa mu dace.
Saurara, ku saurara.
Insha Allahu idan kuna bibiyan mu za ku ga abubuwa da zan dinga ɗorawa cikin yardan Ubangiji wanda zai amfane mu gabaki ɗaya, inda Allah zai raba mu da kaidi na miyagu da masu jifa da masu sammu bi iznillah.
Allah.